أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaita mu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito, duniya da lahira. Kamar inda muke roƙon Allah ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, Allah ya kamu yau Talata a inda muke 21 ga wata, muna Alhamis 21 ga watan Rabi'ul Awwal, wato watan uku daga cikin watannin musulunci na wannan shekara ta hijiriya 1443, wanda ta yi daidai da 28 ga watan 10 na shekarar miladiya 2021. Za mu ɗora ne akan ƙarin bayani na ayoyin da muka karanta a jiya da suke nuni juya abubuwa gaba ɗaya da tafiyar da harkokin duniyan nan gaba ɗayanta da azurtawa da talautawa dukkansu a hannun Allah suke. Taskokin arzikin Allah na sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu dukkansu a hannun Allah suke. Allah Maɗaukakin sarki shine mai bayarwa, shine mai hanawa. Babu wani makhluki ko ɗan adam da yake da tasarrufi a cikin waɗannan. Muka karanta Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha. Allah shi ya ɗaukaka sammai bakwai ba tare da ginshiƙe da ake gani ba. Allah ya daidaita akan al'arshi. To za mu tashi a ƙarin bayani. Wa tuwaddihu al-ayatu salifatu, al-ayatu salifatu mada shirki alladhi yartakibuhu as-sufiyatu hina yu'minuna bid-diwani wal hukumati al-batiniyya. Wannan aya ta ƙarshe da muka karanta ita ce wa man yudabbiru al'amra. Allah ya ce da za ka tambayi kafiran zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya ce Annabi ya tambaya masa su, wa man yudabbiru al'amra, wane ne mai tafiyar da al'amuran duniyan nan, wane ne mai jujjuya akalar duniyan nan, wane ne mai azurtawa, wane ne mai rayawa? Ba sa taɓa buɗe baki su ce gumakansu. Fasa ya Allah. Allah ce amsan da za su baka, za su ce Allah ne mai yin wannan. Faƙulto, ka gaya musu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afala tattaquna, to ba za ku tsoraci wannan Allahn da kuka ce shine mai tafiyar da duniyan nan, mai jujjuya al'amuranta? To ku tsorace shi mana, ku bautata masa kai tsaye. Me yasa a nan ku ce Allah ne, nan kuma ku ce gumakanku? Me yasa kuke raba kafa? To wannan wanda ya cancanta a bautata wa, fadhalikumullahu, shine Allah, rabbukum, Ubangijinku, alhaqqu, shine Allahn gaskiya. Famadha ba'da alhaqqi illa dalal. Menene ya rage kuma bayan gaskiya ta bayyana an kibinta? Sai bata kenan. Afa anna tusrafun. Allah ce ta ina ake karkatar da ku ne? Me yake karkatar da hankalinku, ke juya hankalinku? Nan in an tambaye ku waye kaza, ku ce Allah ne. Nan in an ce a bauta wa Allah, ku ce a'a, gumakanku ne. Allah ce me yake ɗauke hankalinku ne? Me yake kautar muku da hankali ne? To shine malam a bayaninmu na yau ya ce wa tuwaddihu ayatu salifa. Kaga wannan ayar da muka karanta ta a yanzu tana bayyana mana ƙarara irin girman shirkan da sufaye suka fada lokacin da suke imani da diwani tasrif, taron nan da ake yin shi na shekara-shekara mai suna diwanu tasrif, da suke cewa ake yin shi ran 27 ga watan Ramadana a kogon Hira a Makka, inda suke daidaita lamuran duniyan nan gaba ɗaya, su duba yadda duniyar take tafiya, su duba yadda yanayin arziki yake da saukar ruwa da koma da komai, su yi shi na shekara mai zuwa, su yi shi na shekara mai zuwa. Da kuma imaninsu da hukuma ta baɗiniya. Akwai wata hukuma mai zaman kanta a baɗini wanda take tafiyar da al'amuran duniyan na, wanda mu a zahiri muna ganin ba su ba ne. Falƙur'anu yunaqishu kuffara Makka.
Kaga Ƙur'ani yana magana, yana tattaunawa da kafirai da mushirken Makka ƙarara. Wa mantiquhu wadihun jaliyun. Magana, language ɗin da Ƙur'ani ya yi amfani da shi, uslubi da salon maganan da Ƙur'ani ya yi amfani da shi wajen magana da kafirai da mushrikan Larabawa, al'amari ne bayyananne ƙarara. Idza kuntum la tarawna li alihatikum tadbiral kauni, kaman Allah yana ƙalubalantansu ne, idan har kun yadda cewa gumakanku ba su da iko su jujjuya duniyan nan, su tafiyar da ita, su juya akalanta, su arzurta wanda suke so, su a hana wanda suke so, in kun yadda gumakanku da allolinku ba su da wannan ƙarfin, falimadha la tattaquna Allah, me yasa ba za ku tsoraci Allah, ku yi imani da Allah, ku riƙe Allah ba? Domin shine mai iko akan waɗannan. Tunda allolinku sun gaza, gumakanku sun gaza, ba sa bayarwa, ba sa hanawa, to ku yi imani da wanda bai gaza bana, shine Allah. Walima taz'umuna anna asnamakum tuqarribu ila Allahi zulfa? Me yasa kuke cewa gumakanku ba wai su kuke bautawa kai tsaye ba, a ku kuna tsanantuwa da gumakanku ne, kuna tsanantuwa da gumakanku ne. Yanzu Kirista idan ka tambaye shi, ka zauna da shi, ya ce a'a, su suna tsanantuwa da Annabi Isa ne, alhalin ƙarya ne. In wani abun hatsari ya same su za su ce Jesus ne, duk wani abun ban mamaki da suka gani za su sai Jesus ne. To saboda haka wannan ayar tana nuna cewa shirkan mutanenmu na yanzu ya fi tsanani da tsauri sama da shirkan mutanen zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin su sun yi confessing cewa mana abuduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, mu ba ma bauta ma allolin namu, muna kawai son su kusantar da mu ga Allah ne. Amma na yanzu kai tsaye shehunai ake bautawa a makabarbura, kai tsaye shehunai ake bautatawa. Ina jin na turo wani clip da za ku ga yadda ake musu sujada ma, sujada ma, inda za ku gani a mimbarin Almanar. Na turo inda suke musu sujada kai tsaye, kai tsaye. To saboda haka kafuran da da mushirkan da kuma, idza rakibu fil fulki da'awullah mukhlisina lahu din, in sun ga hatsari, sun ga duniya za ta yamutse su mutu, ko sun hau kan teku suka ga jirginsu yana igiyar ruwa na jan jirginsu zai hallaka su, da'awullaha mukhlisina lahu din, sukan kira Allah su tsantsanta addu'a, su tsantsanta addu'a, su tsarkake Allah, su girmama Allah, su nuna Allah shine mai yi, shine mai hanawa, su yi suspending ɗin gumakansu, su mance da gumakansu. Falamma najjahum ilal barri, yayin da Allah ya tsare su daga hatsarin, suka koma kan gaba, suka hau kan ƙasa, suka ji sun taka ƙasa, idahum yushrikun, sai su yi resuming wajen bauta wa allolinsu da gumakansu. Amma mu mushrikan yanzu suna cikin hatsarin nan ma suke ƙara kiran waɗannan ababen shirkansu. Suna cikin hatsarin ma suke abin. Mutum taya ta kunce, mota ta yi daji da shi, yana Shehu, Shehu wane, Shehu wane. In ɗan Shi'a ne yana ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein, har ran shi ya fita. To kaga ashe mushirkan da kenan sun fi dabara. Su lokacin hatsari sukan bar gumakan su ce yanzu lokacin Allah ne kawai. Idan Allah ya tseratar da su sai su koma su raɓe jikin gumakansu. Amma mushriku zamanina fa shirkuhum da'iman firrakha'i wa shidda. Shirkansu a kowane lokaci cikin tsananin shirka ake, cikin yalwan ma shirka ake. Yanzu duk da tsananin da muke ciki na rayuwa da zubar da jini da 'yan bindiga da su mene, har yanzu ba a daina zuwa gun bokaye ba. Har yanzu. Har yanzu ba a daina zubar da jini, ana yanka jini, ana sacrifice, ana tsaface-tsaface, har yanzu ba a daina ba. Maimako a ce waje ya yi zafi ya kamata a daina waɗannan abubuwan, a koma ma Allah, abubuwa in sun canja sun yi kyau, in ya so a raɓe ana yi. A'a, Wannan halin da ake ciki na tsanani bai rage wa mai shan giya shan giya komai ba, bai rage wa 'yan liwaɗi liwaɗi da komai ba, bai rage wa mazinatan yin zina da komai ba. Balla jufi utuwin wa nufur, suna ƙara kusawa ne, suna shiga ne, suna ƙara dulmuya cikin ɓatan da ake. Wannan abun bai taɓa taka mutane burki ba, taɓa taka wai su tsorata irin wannan halin da ake, har gida a kama mutum a yi kidnapping ɗin shi ya galabaita can, har yanzu bai canja ma waɗansu yanayi ba, har yanzu. To kaga al'amuran mutane na yanzu akwai tsanani ƙwarai da gaske. Kafiran da sukan canja, sukan canja in sun ga waje yayi waje fa sukan abin nan ɗinsu. Ko Annabi Musa mutanensa in suka shiga matsala, suka shiga tsanani, sai su zo su ce ud'u lana rabbaka bima ahida indaka la in kashafta anna al'azaba lanakunanna minal mu'minin. Ka kira mana Ubangijinka din ya Musa, ka roƙan mana shi ya yaye mana abin da ke damun mu. Idan har aka yaye shi za mu yi imani da kai. Sai an yaye din sun gan su garau sai su ki imani. To amma ai a taƙaice dai sun tuna da Allah din. Eh? Sun tuna da Allah ɗin a lokacin tsanani, amma na musam ba a tuna da Allah. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Na'am. Fama balukum biman yaj'alu ma'allahi majlisa idarati yudirul ƙauna. To ina ga wanda wai su suna da majalisi musamman wanda da shi suna zama a wajen yan diwanu tasrif kenan, su zauna musamman yanda suna riƙe da steering tafiyar da duniyan nan, yanda suke tafiyar da duniyan nan. Fi saboda su me za a ce musu? Yauman biyaumin, wai kullum su suke tafiyar da harkar duniyan nan. Yayin da muka karanta a can ba za ku ga kusan shehunan sufiya kamar sun ƙwace komai a hannun Allah ne. Komai ya koma hannunsu, komai ya koma hannunsu. Laysa hadha faqat, kai ba a nan ma suka tsaya ba, bal wa yadda'i anna a'dha'a hadha al-majlisi yajtami'una litahdidi ma yakunu fi gadin. A diwanu tasrif taron da suke yi na waliyai masu rai da matattu ɗin nan, muka ce suna taruwa ne domin su ga abin da zai faru a gobe da jibi da shekara mai zuwa, duka su daidaita shi su yi balancing ɗin shi. Taron da yake kai su kenan. Wa yu'minu aidan bitawassuli bihim, suna imani kuma da tawassuli da shehunai, hatta yuqarribuhu ila Allah zulfa, domin su samu kusanci. Alaysa hadha nakthan khatiran an aqidatil islam? Shin wannan ba warware, ba al'amari ba ne mai hatsari da yake warware aqidan musulunci? Aqidan musulunci. Ka duba badalai da muka yi da kutubai, suka ce nan ne wajen kallon Allah, su ne wajen kallon Allah ko? Kamar yadda mutum zai sa kyamara ya zo yana kallon menene screen, yana kallon abin da ke faruwa. Suka ce to badalai da kutubai su ne inda Allah ke kafa idonsa yake gani yadda duniyan nan ke tafiya. Mun karanta su a can baya. Idan mutum ya sa kyamara CCTV kyamara, ina yake zama yake kallon abin da ke gudana a wajen? Ba a screen da aka ajiye a nan ba, su yake kallo. Mutum yana ɗauke idon shi ai wani abu zai faru bai gani ba. To wai badalai da kutubai su ne screen, ta su ne Allah yake kallon yadda duniyan nan ke gudana. Duba yadda aka mai da Allah, subhanallah. Ga su ga Allah kawai, ga su ga Allah. Kuma mun yi bayani a can, muka ce dalilin da ke kawo tashin kiyama, in ba ku manta a can ba, lokacin da wani badali ko kutubi zai mutu a rasa replacement shine ake kiyama. Saboda yanzu mai gudanar da wanda steering gudanar da duniyan ya mutu, ba a samu wanda ya karɓe shi ba. Direba ne ke tuka mota yana tafiya da ita tana tafiya, sai Allah ya mai rasuwa, babu wani kusa da shi da zai karɓi kan mota, ina za a je? To suka ce abin da ke kawo kiyama kenan. Wani shehi ne ya mutu wanda shine suke controlling duniyan nan, to da ya mutu ba a samu replacement ba, shi yasa duniyan take hautsinewa sai a yi alkiyama. Amma da shi da bai faru ba. Bi ma'ana su suke hana duniyan nan ma hautsinewa da rikirkicewa da halaka da abin nan, duka su ne. Duk mun karanta a can ba in ba ku manta ba.
Ku bi kasussuka da karatuttukan nan, duk ana sanya su a mimbarin Almanar, mutum ya je zai ji su a can darussa na baya. Don Allah, wannan ba hatsari ba ne ga aƙidan musulmi? Aƙidan musulmi. In muna nan fa, in Allah ya tsawaita rayuwa, za a ga waɗannan abubuwan ƙarara suna faruwa ne kawai. Tunda yanzu ba lokaci ba ne na ɓoye-ɓoye. Yawwa, ɗan Shi'a zai fito ya zagina na Aisha ta tas a leccansa. Da ba a haka. Ya la'anci Sayidina Umar da Abubakar da Usman ƙarara, ya zagi sahabai ƙarara. Da ai laɓewa ake yi da ɗan brothers da haraka da gwagwarmaya, ana ɓoye abu. Yanzu ya fito ƙarara, kowa zai fito ya bayyana abubuwan shi, saboda alkiyaman tana dab ne. Manzo Allah ya ce dama in Allah ya tsawaita rayuwanka sai ka ga irin wannan rikita rikitan. Me mafita? Annabi ya ce ka lizimci littafin Allah da sunnata. Ana zuwa karatun? Ana zuwa a lizimci littafin Allah ɗin? Yawanci har yanzu dai ba a koma musu ɗin, har yanzu ba a koma musu. Alhamdulillahi, majalisai irin na tsakanin magariba da isha ɗin da ake yanzu, la ba'asa, suna ɗan mutane suna attending duk wurare. Idan ka je, alhamdulillah, za ka ga ana karatu sosai. In ka je majalisan su Aminu Daura, alhamdulillah, su Imamu Ahli Sunna Jama'a Sheikh Abdallah Abdulwahab bin Abdallah, su Sheikh Dr. Bashir Aliyu Umar, in ka je nan Annur Mausu Fantami, in ka je wajen su Dr. Sani Rijiyar Lemu, su Mansur, alhamdulillah, za ka ga majalisai suna cika, suna cika. Amma yawanci da ya kamata su fi haka ɗin, saboda waje ne da ba a ɗinka uniform, balle ka ce kuɗin uniform ya kore ka, ko ba a sayan littattafai, ka zo ka saurara. Yawwa, ba a biyan school fees, balle ka ce ana bi na tam kaza, ina kunyan haɗuwa da malam, haɗa fuska da shi. Ba a karɓa, ba a sa ka frog jump ko a maka exam a ce sai ka yi exam, in ka ci ka riƙa zama, in baka ci ba ka canja masallaci. Ba a haka. Na fata an gane ko. A coci ne in ka dame su sai a yi list kawai na sunaye, a ce an kore su kawai, su tafi wani cocin can. Ina fata an gane. Shi kuma ya rubuta wasiƙa ya ce ga dalilin da ya sa na kore su, in za ku karɓe su to, ko su zo a yi baptisma daga sabo, to a wanke zunuban a dawo. To haka za ka gani. To Annabi ya ce rikita rikitan nan fa zai zo. Mafitansu shine ka riƙe littafin Allah, ka san fassaran shi, shine ka riƙe sunnan manzon Allah, hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A bayyana maka dujal, a bayyana maka fitintunun kiyama, yanda za su fara da yanda suke, da yanda ka yi hattara kar ka shigar da kanka a ciki, kala kala. To Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Ya ce fama balukum la bal wa yadda'i anna a'dha'a hadha al-majlis, alaysa hadha nakthan khatiran an aqidati al-islam wa ma ja'a bihi ashraful mursalina sayyiduna Muhammad? Shi wannan ba rusa abin da fiyayyen halitta Annabi ya zo mana da shi na sunna ba ne? A ce ga waɗansu waliyai su suke tafiyar da komai. Wa tanfil ayatu tiba'an, akwai ayoyi masu yawa masu bibiyan juna wanda suke kore ikhtisasa ahadin min al-khalqi bitadbir, shi akwai wanda ya keɓanta, akwai waɗansu keɓantattun mutane special wanda suke da hannu wajen gudanar da al'amuran duniyan nan da tafiyar da ita. Ayoyi duk sun share irin waɗannan, sun zuba su a dustbin. Babu, kawai Allah ne shi kaɗai, babu. Au bi ayyi sha'anin minhu, duk wani sha'ani da wani zai nuna maka akwai wani shehi ko waliyi ko mutum shi ma yana da ɗan hannu wajen gudanar da al'amuran duniyan nan, ƙarya ne. Ya Allahu ta'ala: walau anna qur'anan suyirat bihil jibalu aw qutti'at bihil ardu aw kullima bihil mauta bal lillahi al'amru jami'an, bal lillahi al'amru jami'an. Allah Maɗaukakin sarki ya ce walau anna qur'anan suyirat bihil jibalu aw qutti'at bihil ardu, da wannan alƙur'anin saboda ƙarfin shi yana tafiyar da duwatsu, yana sa ƙasa su daddare, au kullima bihil mauta, ko kuma da wannan ƙur'anin ana mamata magana da shi su ji, ba wanda zai imani sai wanda Allah ya so. Amma ballillahi al'amru Dukkan wani al'amari da ka sani na al'amarin imani, a bawa wanda aka so imani, a hana wanda aka so imanin, a bama wanda ake so dukiya, a talauta wanda ake so. Dukkan al'amuran duniyan nan da tafiyar da shi da gobe kiyama gaba ɗaya na Allah ne. Wa ma amru sa'ati illa kalamhil basar aw huwa aqrab, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah ce dukkan al'amarin ranar tashin kiyama da hisabi da haɗuwa da auna ayyukan mutum a skeli da mizani da kora 'yan wuta zuwa wuta, 'yan aljanna zuwa aljanna, da hisabi wa dabbobi, wannan ta tunkuri wannan tarama. Allah ya ce gaba ɗaya daidai da ƙiftawan ido ko ƙasa da haka an gama. An gama. Inna Allah, lallai shi Allah, kun ga yayi rifarin abun zuwa gare shi. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah bisa dukkan komai mai iko ne a kansa. Mai iko ne a kansa. Abu na gaba, wannan ayar mai albarka tana suratul Ra'adi. Wa yaqulu alqur'ani wa kana amrullahi maf'ulan. Al'amarin Allah shi ke faruwa. Al'amarin da Allah ya zartar shine yake faruwa. Wa kana amrullahi qadaran maqduran. Al'amarin Allah abu ne wanda Allah ya kaddara shi kuma shi yake kasancewa. Wa yaqulu ta'ala liyaqdi Allahu amran kana maf'ulan. Allah shi ke zartar da dukkan wani abun da kuka ga yana kasancewa a duniyan nan, Allah ne yake zartar da shi. A wata ayan ma Allah ce innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Shi al'amarin Allah duk lokacin da ya so wani abu zai bashi umarni ne kasance kawai sai ya kasance. To ta ya za a wai wani ya shigo yana nuna cewa shi shehi ne, shi waliyi ne, shi kaza, shi kaza ne. Mutum in ya zauna ya kurɓi miyan kuka, ya kaji yana furta waɗansu kalmomin da suke ɗaga matsayinsa sama da ɗan adam. Sama da ɗan adam. Ya nuna maka yana tashi kamar rocket. Ya zagaya cikin dare ɗaya, ya zagaye continents na Afirka ɗin nan gaba ɗayan shi ya dawo. Ko ya da ya kwanta. Don kawai ya karanta annabi an yi Isra'i da shi a dare ɗaya ya je sama ya dawo. Shi kuma sai ya nuna maka shi ma yana zagaye-zagaye. Shi ma fai zai iya zaga Afirka nan gaba ɗaya ya dawo. Ya leƙa nan, ya ganan, ya ganan, ya ganan, har ya wuce ya yi umra ya dawo ya kwanta a gado a wayi gari da shi. Da yake tsabar rena mutane hankali. Shi yasa hankali Ahlus Sunna bai karɓan waɗannan tatsuniyoyi. Bai karɓan su, bai karɓan su. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Thumma yanfi al-Qur'anul Karimu maza'im al-batiniyyati min ahli tasrif. Sannan Qur'ani ya zo ya kore raye-rayen 'yan baɗiniya da 'yan wannan diwanin tasrifi da suke cewa suna taro na shekara-shekara. Kuma wa yuqarriru, yana tabbatar da an laysa lahum min al-amri ayyu shay, ba su da wani katabus, ba su da wani katabus a wajen al'amarin Allah. Fa huwa subhanahu yudabbiru al-amra min as-sama'i ila al-ardi. Allah shine ke tafiyar da abubuwa daga sama zuwa ƙasa, duk Allah ne in control, shine yake tafiyar da su. Shi yasa Allah ce kulla yawmin huwa fi sha'an, kulla yawmin huwa fi sha'an. A kowane lokaci zaka ga Allah a cikin aiki yake. La ta'khudhuhu sinatun, gengedi baya kama shi, wala naumun, ballantana mababban bacci. Shi Allah yut'imu wala yut'amu, shine mai ciyarwa ba a ciyar da shi. Wa huwal ghaniyu, shi Allah mawadaci ne, bai bukatan komai, bai bukatan komai. Tunda kaga bai buƙaci ɗa ba, to ka tabbata bai bukatan mataimaki a wani abu. Da yin mutum yana haihuwa ne ya samu ‘ya'ya don su taimaka masa nan gaba in tsufa ya zo ko ya gaza, ko ya rarraba ‘ya'ya ya ce kai riƙe nan, riƙe nan, riƙe nan, maza a tafiyar da harkan gida. Tunda kaga Allah bai haifa ba, ba a haife shi ba, to ka tabbata kuma babu wani mai kama da shi, to ka tabbata bai bukatan komai, lalle tabbas mawadacin ne, mawadacin ne. Ina fata an gane ko? Mawadacin ne. Duk wadatan mutum yana bukatan ɗa da zai gaje shi. Duk wadatan mutum yana bukatan ‘ya'ya da za su gaje shi. Duk wadatan mutum akwai ran da zai gaza, yana bukatan ɗan shi da zai zo ya riƙa kulawa da shi, Yana tura shi a keke ko yana sa shi a mota ya kawo shi masallaci idan da mai sallah ne wanda baya fasa sallah. Akwai lokacin da shekarun zai zo miƙewa ma zai gagara. ‘Ya'ya ne suke turo mutum su gun. Kana son irin waɗannan ai. Kana son irinsu. Kana buƙata ɗa da zai maka addu'a bayan ka rasu. Yana daga cikin manufofi na aure shine ka bar ‘ya'ya salihai nagartattu wanda suke maka addu'a bayan ka mutu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce akwai lokacin da mutum zai tashi a filin kiyama, a gobe kiyama ya ga ladaddaki a ce masa duk waɗannan ne. Ya yi dina ne ce gaskiya a iya sani na a rayuwata ni ban yi ayyuka, ban yi waɗannan ayyukan ba. A ce addu'o'in ‘ya'yanka ne da ka bari na gari da ayyukan da suka maka shi ya tara maka wannan ladan. Ka gani? Ashe haihuwa ta yi albarka. Ka gani? In kuma ka bar ɗan daba ya taɓa wani a ƙudunduna masa ashar a haɗa da kai da mahaifiyar da ta haife shi. Haka za ka tarar. To lallai babban dabara shine ka bar ɗa na gari kawai. Ka bar ɗa na gari mai amfanan al'umma, mai kawo alkhairi da tunkuɗe sharri, ba mai yaɗa sharri wa al'umma ya zamanto musu bala'i da fitina ba. To saboda haka tunda kaga Allah duk bai buƙaci waɗannan, to lallai Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai ne kawai bai buƙatan kowa. Yana nan kafin a halicci duniyan nan yana gudanar da al'amura. Shi ne kuma bayan an samar da kai, sannan bayan baka nan ɗin dai shi ne dai, shi ne. Ina fata an gane. To wannan shi ne yudabbirul amra minas sama'i ila al-ard thumma ya'ruju ilaihi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sanatin. Sannan ayyukan bayi ya'ruju ilaihi suna tashi zuwa ga Allah ɗin. Wal amalu salihu yarfa'uhu. Ayyuka na alheri suna tashi suna koma ga Allah fi yaumin, a yini wanda tsawon yinin shekara 1000 ne na kirgenmu na duniya, shekaru 1000 ne. Wa kadhalika qawluhu ta'ala lillahi al-amru min qablu wa min ba'du. Duk wani al'amari da kaga yake gudana min qablu a da tan in past, wa min ba'du sannan a nan gaba ma, dukkan al'amarin yana hannun Allah, shine mai tafiyar da shi. Allah bai bar ma kowa wani ɗan space da zai ce wai shi ma ya yi tasarrufi. Ka je kai ta fama da gidanka kawai da yaran da ka haifa, su kansu sun ishe ka aiki. Ballantana ka zo ka yi ƙarya wai kana tafiyar da harkar duniyan nan, wai kana da control a duniyan nan. Wani yana nan 'ya'yan shi biyar sun gagare shi, tension ma a gida kawai yana gagaran shi shiga. Wani sai ya laɓe a wajen abokanansa ya yi hira, sai ya tabbata lokacin bacci ya yi, yana zuwa kawai yana faɗa gado ya yi bacci. Amma in ya je da wuri tension ne har tsakiyar dare, rigima ne. Galibi ka je a auna blood pressure da ake samu da hawan jini da yadda yake shooting, tension ne na yara a gida. Wani sa'i an yi an yi kawai yara sun gagara kawai, an yi an yi sun gagara. Wannan ya yi sana'a ya kasa, ka buga ya kasa, ya zama to liability. Kallun ala maulahu aina ma yuwajjihu la ya'ti bi khairin. Wani yakan, Allah ya ce wani yakan zama to wato liability ga iyayensa, duk yanda ka fuskantar da shi baya me baya amfani, baya amfani, liability kawai. Ya je wajen kawu ya tambayi wani abu, ya je wajen goggo, ya je wajen kanwarsa, da Allah in kin ɗebi adashin nan naki ki ɗan bani rance. Ya je gun wannan, ya je gun wannan, ya je gun friend aro takalmi, ya je gun abokin shi ya ari wando, zai je kaza ya da masa. Kullum ana rigima akan takalma da wando da ya ara. Haka za ka tar. To wannan da ya kasa ya controlling yaran shi, wai shine zai ce maka wai shine yake tafiyar da duniyan nan, duk abin da jama'a suka samu ta hannunsu ne. Duk wani abin da aka samu ta hannunsu ne, in ka ganka a daidai albarkacinsu ne. Amma suna da 'ya'ya sun gagare su, suna da 'ya'ya sun gagare su. Ƙololuwa ɗan annabin Allah ya je wuta, to wa zai yi alfahari ya ce wai shine mai shi shiryayye ne mai shiryarwa? Ɗan annabi Nuhu a idonsa ya ga ɗan shi ya halaka, ya ƙi ya shiga jirgi. Akwai annabin da ya kasa tseratar da baban shi, Annabi Ibrahim, ana ganin baban shi ya halaka.
Ya iya fiyayyen halittan Annabi sallallahu alaihi wasallam, baffansa ko da ya rene shi, ya tarbiyyantar da shi, ya kare shi daga dukkan tsangwama mai tsangwama, sai da ya isar da saƙon Allah. A gado ya mutu, Annabi yana ce ka ce la ilaha illallahu, ka ce la ilaha illallah babba, ka faɗe ta kawai, ni zan tsaya maka a gaban Allah da ita. Ya kasa. Wane ne zai zo ya nuna mana shi wankakke ne, tsaftatacce ne? Babu shi kawai. Wanda bai kuskure Annabi ne, sai mala'iku. Duk wani da ka sani halitta suna kuskure. Idan da mutum baya kuskure, da tawul ba zai datti ba, tawul ɗin da ake wanka da shi. Kaga ai shi sai ka gama wanka da sabulun Dettol, ka yi komai, kake goge jiki, amma ka zo ka samu yayi datti. Ashe akwai sauran dattin kenan, akwai sauran dattin kenan. In dai har tawul yana datti ka wanke, to bayan kuma sai ka yi wanka ka tsaftace jiki kake goge shi, to kowa yana da datti ashe, kowa yana da datti. Da ya kamata tawul har abada, tun ran da aka saƙa shi har ran da zai ƙare baya datti, domin shi ba a ajiye shi a jikin da baya yake da dauɗa, sai bayan an yi wanka da sabulu an sa an ɗan zuba ɗan wani shi ma chemical anti-deodorant menene, ai an gama tsab a zo a manna shi a jiki. Amma bayan sati ɗaya za ka ji yana wari, yana buƙatan shi ma ka wanke shi. To wane ne yake da tsafta? Ba wanda yake da tsafta. Allah Ubangiji ya kyautata ƙarshen mu. Yawa. Lillahi al'amru min qablu wa min ba'du, thumma yanfi al-haqqu tabaraka wa ta'ala an habibihi Muhammadin salawatullahi wa salamuhu alai ayyu daurin min at-tadbir aw ma yusammihi jahalatu sufiyyati bit-tasrif. Manzon Allah madaukakin sarki ya saukar da aya lokacin da kafiran nan suka kashe makaranta Alƙur'anin nan, sannan waɗansu suka halaka ƙabilan Ri'il da Zakwan, Ar-Ri'il wa Zakwan, wanda manzo Allah ya wata ɗaya yana alƙunuti a kansu, yana roƙan musu bala'i da musiba ta shafe su. Allah ya ce ya Muhammad, laysa laka min al'amri shay'un, wannan al'amarin su ba a hannunka yake ba, al'amarin su ba a hannunka yake ba. In na ga dama in yafe musu, in ji Allah, in na ga dama in musu azaba, fa innahum zalimun, sun yi zalunci. Ina fata an gane. Sun zo suka ce wa Annabi sallallahu mutane da dama sun musulunta a wajensu, Annabi ya tura musu makaranta. Annabi ya zaɓi makaranta Alkur'ani wajen 70 fa a Madina ya tura, kawai suka yi ambushin nasu suka kashe su. Zafi wannan abun, Annabi kullum alkunuti ke har na wata, ya ce Allahumma al'an ri'ilan wa Zakwan, Allah na roƙe ka ka la'anci ka halaka ƙabilun Ri'il da Zakwan, Allah ka jarrabe su da fari da talauci da rashin abinci, bisinina kasini Yusuf, kamar irin shekarun da aka jarrabi mutanen Annabi Yusuf, shekara 7 ba ruwan sama. Allah ka jarrabe su da wannan, duk gari ba abinci, sai an zo wajen Annabi Yusuf, duk ƙauyuka sai an zo Misira wajen Annabi Yusuf a samu abin da aka ɗan tsakura a je a yi abinci. Ta dalilin haka ne Allah ya kaddara ya riƙe ƙaninsa Bunyamin. To Annabi kullum addu'ar da yake, sai Allah ya saukar da ya ce laisa laka min al'amri shay'un, al'amarin su fa baya hannunka ya Muhammad, al'amarin mutanen da suka yi ta'asan nan baya hannunka, abin da kake roƙan musu ɗin ba dole ba ne ya same su, al'amarin su yana hannuna, in ji Allah. In na ga dama in gafarta musu, in shirye su, in na ga dama in kashe su ɗin in musu azaba. Duk da cewa na ce ba al'amarinsu baya hannunka, duk da hakan dai suna nan a azzalimai ɗin, suna nan a azzalimai ɗin. Shi yasa kake ganin Allah idan kana shagube ma wanda yake zunubai, mutum yana shan giya ko yana kurakurai, kullum kana zagin shi, kana mai shagube, kana dizga shi, sai Allah yana fushi da wannan, ya ce wa yake shiga tsakanina da bawana ne? Wa yake shishigi tsakanina da bawana? Allah ce kai na yafe masa abin da yake, na shirye shi, kai kuma na ɗora maka abin da na ɗora masa, na ɗora maka. Na'am. Allah ce duk wanda ka gan shi a shirya, kazalika kuntum min qablu amma famanna Allahu alaikum fatabayyanu. Haka da in ka ga wani akan bata mene ka, in ka tuna da Kai ma wataƙila haka kake ɗin, Allah ya maka baiwa, ya maka ni'ima, ya shirye ka. Bai kamata ka yi wa mutum shagube ba, ka riƙa zagin shi, kana zagin abin da yake, kana zagin iyayen shi, kana haɗa da shi ɗan mashaya kawai, ɗan kaza, ɗan kaza, ɗan kaza. Ba a haka. Nasiha da addu'a Allah ya shirye shi. Laisa alaika hudahum, babu wanda shiryan wani yake hannunsa, walakin Allah ya hadi man yasha. Allah shine mai shiryar da wanda yake so. Kaga duk ayoyin nan suna nuna cewa fa ɗan adam baka da hannu a komai na ɗan adam. Shiryar da shi da ɓad da shi da komai nashi baya hannunka. Yawwa, mutum ya yi taɓarna, ya yi taɓarna, yau sai Allah ya shirye shi ya shiga aljanna. Yawanci an samu menene a tarihi irin waɗannan? Sun kashe manya-manyan sahabai, sun kashe yawanci daga cikin al'umma, sun yi zagon ƙasa wa musulunci, sannan a daminin kuma suka shiryu, Allah ya sanya su aljanna. Allah ce al'amarin nawa ne, a hannuna yake, ni nike tasarrufi, ni nike tafiyar da komai yanda nike so, in ji Allah. Ina fata an gane. Wa ma sha'una, duk yanda ka so kasancewan abu, illa an ya sha Allahu, sai na Allah ya kasance. Saboda haka babu wani wanda zai kunno kai yana ruɗin mutane kawai. Wai shi shehi ne, a'a wani wali ne, a'a sai ka waiwaye shi, in ba haka ba ka taɓe, ka lalace, ka yi kaza. Ya zo ya ce ya ɗauke ma sallah, kawai ka ga mutum yana bi, ya ɗauke ma zakka, har yanzu kana alwala, har yanzu kana kaza. Duba, ya ce eh kawai. Allah ubangi ya rufa mana asiri. Allah Maɗaukakin sarki ya cire wannan, ya nuna wa annabi ma Muhammad fiyayyen halitta salawatullahi alaihi bai da wani role, bai da wani abun, bai da wani hannu a cikin tafiyar da al'amuran duniyan nan, ko kuma abin da jahilan sufai suke ci a tasrif, tafiyar da duniya. Fa yaqulu, Allah ce laisa laka min al'amri shay'un, baka da wani sai, baka da wani bawa a cikin al'amuran duniyan na ya Muhammad. Mu duba ko annabi idan kafirai suka yi challenging ɗin shi, ka ce wata ya sauko mana, ka ce sama ta tsage, ka mana kaza, a sauko mana da ya ce subhanallah hal kuntu illa basharar rasulan, ni Muhammadu kuke roƙo in muku kaza, in muku kaza, ashe ni wani ne in ba annabi ba? Ai ni ba komai ba ne face annabi, ni ɗan adam ne, annabi ne. Duk waɗannan abubuwa da kuke cewa in muku su, ni ba nawa ba ne. Ni na fa in attabi'u illa ma yuha ilayya, ni nawa ina bin wahayin da Allah yake mun ne kai, shi nake bi, amma duk wani abun da kuke nema ɗin nan ba nawa ba ne. Annabi in ya nuna bai iya komai, wa ya isa ya leƙo kai? Ko da yake shehunan nasu nan da waliyansu nan fa sun fi annabi fiye da yadda kake tsammani, sun fi annabi fiye da yadda kake tsammani. Annabi almajirin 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 wani shehi ne suke gani shi. Na gaya muku a asalin aƙidan, sai dai a fito a riƙa ɗan nunawa a zahiri ana wani menene, amma wallahi ya wuce misali, ya wuce misali. Don ba wanda ya taɓa ya zo ya yi wa annabi sujada, amma suna yi wa hotunan shehunansu sujada ƙarara, sujada ƙarara. Akwai wanda yake cewa da shehinka zai bayyana, annabi yana can, ka ta san ma annabi ka wuce shehinka, ya ce da ka taɓe. Duka ga sunan wanda Allah ya tsawaita rayuwarsa zai ƙara ganin su sun bayyana. Domin in ƙiyama tana approaching, babu abin da baya bayyana. Annabi ya ce alƙiyama ba ta tsayawa sai akan ashararan mutane. Ashararan mutane za a riƙa picking ɗin musulmai masu imani, ana picking ɗinsu, ana tsince su, ana tsince su, ba replacement. A tsince, a tsince, a tsince. Manzo Allah ya ce sai duniya ta zama ba mai cewa la ilaha illallahu a cikinta. Duk yawan mutanenta sai an tsince duk mai cewa la ilaha illallahu, sai ya zamanto duka babu a cikin mutane. Kaga suna rayuwan dabbobi, yanda zakara zai bi kaza ya yi barbaranta a idon mutane, haka mutane za su zamanto a ko'ina kawai. Yanda rago ko bunsuru zai bi akuya ya yi barbaranta idon mutane, ya ce sai an kai wannan level ɗin. Da sai an ɓuya a ɗaki, an kama hotel, An je an laɓe ko da daddare. Annabi ya ce ƙarara a idon jama'a da rana sai an kai haka, kaga yadda dabbobi ke barbara, haka mutane za su dawo. To a kansu ne alkiyama za ta tsaya. A kansu ne alkiyama za ta tsaya. Alkiyama ba ta tsayawa alhalin akwai mai cewa la ilaha illallahu a doron ƙasa, babu. Sai an fara tsince su gaba ɗaya tukuna, a bar jama'an kawai su yi rayuwar dabbobi. To a kansu alkiyama za ta tsaya. Allah sa mu cika da imani kuma mu je a sa'a. Wa qawluhu azza wa jalla min al'amri, baka da wani al'amari katabus, ay yufidu nafiyat tab'id, ay ta'kidu adami qiyamin nabiyyi bi tadbiri ayi amrin min umuri dunya. Wato ko da ɗan ƙaramin abu na al'amarin duniya annabi bai da fawa ya yi controlling ɗin shi, ba ma duniyan duka ba. Laisa laka minal amri, ai min tufidu tab'id. Ɗan wani ɓangare na duniya a ce annabi shi ke juya shi, yana da control akan shi, babu. Babu. Wallahi da annabi yana da say ko yana da control, da farkon abin da zai shine sai ya ga babban shi ɗin nan ya musulunta. Domin da ya mutu ma a kafurcin babban nashi, annabi salsala ya ce sa'astaghfiru laka malam unha, sai na nema maka gafaran Allah ya baffana, matukan Allah bai hana ni ba. Sai aya ta sauka ke ma kana lin nabiyyi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina ko min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Bai dace ba ga annabi da wani musulmi ya nema makafiri gafara bayan ya san ya mutu yana kafurcin. In tastaghfir lahum aw lam tastaghfir lahum, in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Ya Muhammad, ko ka nema musu gafara ko kar ka nema musu gafara, da za ka nema musu gafara a kullun sau 70 kana nema musu gafara, Allah ce ba zan gafarta musu ba. Ba yanda za a yi mutum ya zo mun a kafiri, a kafiri wani istighfarin wani ya cece shi daga wuta, babu sam. Amma idan akwai numfashin mutum ya rage numfashi uku kai ya bar duniyan nan, ya nemi gafarar Allah kafin ya mutu ɗin, numfashi uku suka rage mai, kuma tsakani da Allah ya tuban, Allah yana iya karɓa kuma ya sa shi aljanna. Don akwai wanda ya je aljanna bai taɓa yi wa Allah sujada a rayuwansa ba. Sahabai akwai su. Ya musulunta da safe, kafin azahar ta zo an je yaƙin Uhudu, ya yi participating, kuma aka kashe shi a nan kafin lokacin sallah ya yi, kuma ya zama to ɗan aljanna. Bai taɓa yi wa Allah sujada guda ɗaya a rayuwansa ba. Nan take Allah ya so shi da aljannan kawai ya je yaƙi. Wani kuma ya yi shekara 100 ma malam yana sallah da nafilfilu da azumi. Wani kuma yau kawai zai musulunta, yau Allah zai karɓe shi. Yaf'alu ma ya sha, la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Shi Allah ba a tambaye shi me yasa, me yasa, ba mai tambayan Allah a lamuransa. Ana nuna annabi ɗan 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 kaɗan haka bai da iko ya tafiyar da wani abun ɗan duniya, ɗan haka babu shi, babu shi, bai isa ba. Allah ce ba za ka iya ba, ba za ka iya ba. Sai dai ya roƙi Allah, in Allah ya amsa ya yi, don ya nuna mu'ujiza, ya nuna ya amsa bawansa, amma ba shi ba ne zai nuna ya daki ƙirji ya ce ya yi. Na'am. Laysa laka min al-amri summa ya'ti bi shay. Sannan bayan Allah ya ce laysa laka min al-amri, sai ya zo da shay'un nakira min al-amri tanfi anna daura juz'in ayya daurin juz'in fi tanfidhi ayyi sha'anin min ash-shu'un. Ko da ɗan yanki ne ƙarami haka manzo Allah, ko da kan allura ne, bai da iko yayi tasarrufi akai. Wa bidhalika yu'akkidu al-Qur'anu al-Karim adama ikhtisas al-makhluqi bi ayyi dawrin zahirin aw batinin saghiran kana aw kabiran. Qur'ani ya ƙarfafa cewa babu wani makhluki da Allah ya halitta da yake ɓanta da wata gudunmawa da yake bayarwa wajen gudanan duniyan nan da jujjuyawanta, la a zahiri wala a baɗini, la ƙarami wala babba, ɗan adam bai da sai. Fa huwa bidhalika yu'allimuna annahu wahdahu Allah yana sanar da mu, yana so ya koya mana cewa tafiyar da dukkan al'amuran duniyan nan na Allah ne shi kaɗai, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. Almunfaridu shine wanda makaɗaici bi tadbiri shu'uni khalqihi, wanda yake tafiyar da al'amuran halittansa. Alƙayyumu shine tsayayye mai biyan buƙatun jama'a, alladhi la yunazi'uhu ahadun, wanda baya jayayya da Allah a mulkinsa. Fattadbiru lazimun mutalazimun ma'a ittisafihi bil khaliqi, wato tafiyar da duniyan nan da sarrafa ta abu ne da ya lizimci Allah, ya sifantu da shi. Dama mai halitta, wanda ya halicci abu, dole ya iya sarrafa shi, ai dole shi kaɗai ne zai sarrafa shi. Yanzu ka je in kana da ilimin technology, ka yi inventing, ka ƙirƙiro wani abu, na'ura ka ajiye ta, duk in ba kai ka sarrafa ta ba mai zuwa ya sarrafa ta, domin kai ka yi ta, ka san yadda take, ba mai iya sarrafa ta, ba mai iya sarrafa ta. In ka kawo sai ɗan kyamara sun zo ka yi operating ɗin an gani, a riƙa ce kai wani ya ƙirƙiro kaza, ya ƙirƙiro wata na'ura. To wannan haka Allah yake, shi ya ƙirƙiro duniyan nan, ya halicci duniyan nan, kuma shi ne kaɗai mai iya sarrafa shi. Shi ya halicci ɗan adam, shi ya san bukatunsa, shi ne kaɗai mai biya wa ɗan adam bukatu. Wannan shi ne. Duk wani shehi a duniya da kake takama da shi, in Allah ya riƙe bawalinka, ka je ya sa bawalin ya fito. Ka je. Duk duniya idan mutum yana kwance asibiti baya cin abinci, kira wani ya baka abincin in ya isa. Haka Allah ya challenging. Waltaffati saqu bisaq ila rabbika yawma idhinil masaq fala saddaqa wala salla. Hay Allah ya ce waqila man raq. Lokacin da mamacinka dan uwanka yake kwance a gadon asibiti, lokacin da ake jinyan shi, kaga cinyoyin shi sun fara miƙewa suna mummurɗewa, kaga ido yana juyawa. Allah ya ce ah, ina jama'a, ina ƴan uwan shi, ba mai masa ɗan ruƙiya ne? Wakila man raq, ba mai wani ɗan tofi ko wata dabara ya mai da shi? Garan shi fa ana zare shi zai fita ya koma ma Allah, ba wanda zai wani abu ya mai da ran. Ko da yake shahunan sufiya sun ce suna tada matattu ko? Suna tada matacce, suna bugun kabari ya tashi. Akwai wanda ɗan shi ya sha wahala ya ce babana ne ya menene, shehin ya je kabari ya bigi kabarin baban ya fito ya ce ka yafe ma wannan ɗanka yana shan wahala. Ya ce na yafe mai, ya ce to koma. Duka mun yi shi ko? Duka ya je kabarin ta da baban, ta da baban. Hatta halitta, hatta halitta suna yi. Da Ubangiji ya rufa mana asiri, Allah rufa mana asiri. Bari mu samu inda muka tsaya. Fa huwa bi na'am bi tadbiri khalqihi lazimun. Faman aqarra bi tauhidillah, wanda ya imani da tauhidin Allah cewa shine khaliqan, shine mahalicci, mujidan min al'adabi, mai samar da abin da da babu shi, kaifa ya zunnu, taya za a yi zaton, au ya aqida, ko ya yi imani da cewa akwai wujudu sharikin lahu fi tadbiri shu'uni khalqi, cewa akwai wani wato abokin Allah wanda shi ma yake ba da guduma wajen rayuwanka. Ta ya za a yi mutum ya yi imani da wannan, cewa ba Allah ba ne kawai yake tafiyar da al'amuranka, akwai wani shi ma yana da hannu? Ta ya za a yi mutum ya yi imani da wannan? Sai dai in tauhidin naka dai gashi nan dai ruɓa-ruɓa ne, sai dai in ba tauhidi ba ne. Wa kaifa tusawwilu lahu nafsuhu, ya za a yi har zuciyanka ya raya maka, wa yuzayyinu lahu shaytanuhu, shaiɗan ya ƙawata maka cewa an yu'mina bi wujudi diwanin, wai akwai wani diwani da sufiya suka mallaka wanda ake haɗuwa a duba shi a caccanja al'amuran tafiyar da duniya. Yajtami'u fihi ahlu tasrifi al-ahya'u wal amwatu, wai waliyai matattu da rayayyu duk suna haɗuwa su duba shi a kowace shekara ranar 27 ga watan kowane Ramadana, sannan a kogon Hira, a kogon Hira, sannan a Makka, wai su suke duba duk shekara suna haɗuwa. Duk wani waliyin da ya taɓa mutuwa yana taso ya yi attending da waliyan da suke raye, a ɗauko diwanin wannan rekod ɗin a duba duniyar yadda take tafiya, a yi adjusting nan, a yi adjusting nan, a yi adjusting nan, a ce wane arzikin shi nan a rage, wane a ƙara masa.
Wane a ɗan ɗaukaka shi, wane kaza, wane kaza, wane a ƙara rayuwarsa ta koma kaza, a ƙara masa shekaru. Ta ya za a yi? Inda za a yi ruwa go kaza shekara mai zuwa a fi bawa Bauchi ruwa sosai akan Kaduna, sannan kuma a zuba sanyi a ƙasa kaza kaza, waje kaza kuma a ƙara zafin, temperature na zafi yayi yawa. Wai duk suna zuwa suna regulating, suna tafiyar da, suna adjusting. Idan suka gama shikenan sai kaga kawai ana shiga sabuwar shekara, sai kaga duk abin da suka zartar ɗin nan shi ke wakana. Shine ke wakana. Ana faɗa wannan kaji muridai suna kaji bayan Allah ba, kaji bayan Allah ba, Allahu akbar, sai suwa ne, billahi lazi, sai suwa ne, sai suwa ne, haka za ka ji. Wa kaifa taraka ulama'u hadhihi al-afkar, ya aka yi malamai suka yi sakaci suka bar irin wannan wato aƙidar ma da wannan tunanin har ya ratsa cikin mutane ma yake tasiri wa mutane. Ta haya bainal amati minal muslimin wa samahu an tazilla futuhatu wa madhaqatun aliyatun inda al'arifina min ahli tasrif. Har ka ji mutane suna jin daɗi wa idan ana ambatan waɗannan waliyan da shahunan masu irin wannan shishigin, ka ji har mutum wai yana zaƙuwa, yana jin daɗi, yana Allah Allah ya haɗa su, har mutum ya ji riƙa ji duk abin da ya samu na alheri daga gare su ne. Ta ya aka yi wannan abun har ya yi penetrating ya yaɗu a tsakanin mutane? Alam ya ƙara ulama liddabagh aw sha'arani, malamai ba su karanta aqidan Dabbagu da Sha'arani da Sharqawi? Am tarahum la yasma'una istighafata amatin nasi bi ra'isati ad-diwan inda huduthi al-mulimmat wal faza li talabil hajat. Ko kuma ka gansu wai su wai la yasma'una istighafati amatin nas bi ri'asati diwan, lokacin da bala'i da musiba zai faru, he ka ji wai su ake tunani, su ake kira su yaye. Alhali Allah yana cewa ala lahul khalqu wal amru tabarakallahu rabbul, duk wata halitta da duk wani al'amari da ke shafan mutane daga Allah ne. Wa yu'allimuna alqur'anul karimu kaifa narfudu hadhihi alkhuza'balat. Qur'ani ya mana tarbiyya, ya ilmantar da mu yanda ba za ka taɓa yadda a riƙa wasa da hankalinka ba. Wa yu'atibu Allahu azza wa jalla al-mukhalifin, kuma Allah yana zargi ga duk wanda suke saba wa tafarkin Allah. Allah ya ce qul afattakhastum min dunihi awliya'a, yanzu ka gaya ma mutane ya Muhammad, yanzu wani Allah ne za ku riƙa masoya? La yamlikuna li anfusihim, wanda su karan kansu waɗannan inda kuke bi kuna gani su ne shehune, su ne kaza, la yamlikuna li anfusihim naf'an wala darran, ba sa fa iya mallaka wa kansu wani abu mai amfani, ba sa iya tunkuɗe ma kansu fa cuta. Shehi fa yana hatsari ya karye. Wani shehin kafa ɗaya zaka gan shi da shi tuntuni ya yi hatsari, bai iya fa kare kanshi daga hatsarin nan ba. Duk da cewa wai sun shiga diwanu tasrif, sun shiga diwanu tasrif, sun yi moderating abubuwa na abun da za su faru shekara mai zuwa, amma bai iya gano zai yi hatsari har a yanke kafan shi ba fa. Bai iya ganowa ba fa shi shehin da kansa bai iya ganowa ba. Wani yana kamuwa da ciwo ya yi paralyzing, duk jikin ya shanye, bai iya ganowa a cikin wancan abun fa, duk bai iya ganowa ba. Amma mutane wa ana bi zu kawai. To Allah daga ƙarshe yana cewa thumma yu'allimuna hujjatan qati'a. Allah ya ba mu hujja yankakkiya, yace kul, ka gaya musu ya Muhammad, faman yamliku lakum min Allahi shay'an in arada bikum darran aw arada bikum naf'an. Ka ce wa ya isa cikin wata halitta ko cikin gumaka ko shaihunan nan wanda in Allah ya yi nufinka da arziki ya hana arzikin zuwa, in Allah bai nufe ka da arziki ba ya jawo arzikin ya kawo shi. Ka gaya mu wa ya isa ya fito, in ji Allah. Fa huwa subhanahu almutasarrifu fi khalqihi. Yanzu mu duba abun da muke fama da shi na yan ta'adda da bandit ɗin nan. Duka ba takaman mu shugaban ƙasa an sa sojoji ga jirage an shigo da su ba.
To shi ma matukin jirgin in za su tafi za su ce, "Malam, don girman Allah ku samu addu'a, Allah ba mu nasara, za mu fita." Kaga bai ce missile ɗin shi ba, bai ce wannan bomb ɗin da zai harba ba, bai ce wannan bullet ɗin da zai harba shine ba. A su masu tafiya sai sun ce sojojin da za a tura, in na ƙafa ne, in air force ne, in na ruwa ne, in 'yan sanda ne, in dukkan wani jami'in tsaro, sai sun ce, "Don girman zatin Allah, malam, a sanya mu a addu'a, Allah ba mu nasara, za mu fita mu fuskanci mutanen nan." A nan kuma da su ake takama, su kuma sun ce a roƙan musu Allah. Mu ma Allah muke roƙo. Shugaban ƙasa ya fito ya ce, "Don Allah a sa ƙasan nan a addu'a, Allah ka mana sauƙi." Shi ma da muke takama shi zai magance, shi ma yana roƙonmu mu haɗa da Allah. To ashe kowa kenan bai da dabara sai wa? Sai an koma ma Allah ɗin, sai an koma ma Allah ɗin. Ba wanda zai yi tafiya bai ce a sashi addu'a ba. Ba wanda zai wata tafiya nan da Zaria bai yi addu'an matafiya ba. Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw azilla. Sai yayi tafiya yana roƙon Allah ya kare shi. In soja ne mai addini da tarbiyya a kakin ma haka. Kai hatta soja Kirista in zai je sai sun yi waƙansu su ma addu'o'insu na Yesu. Nan tafiya da na yi Adama ɗin nan, Yola kwanan nan, last week na dawo ɗin nan, wanda yake baya na direct Kirista ne. Zamu ka san in jirgi yana rola zai tashi, duk tsagerancin mutum in ba wanda zuciyan da ta bushe ba, sai ka ji jirgin ya saita ka, ka dawo ma Allah. Da ya ɗaga ka ga yana haka ɗin, yana haka, kaji inna inna astaghfirullah, sai ka riƙa tuno abin da kai ɗaya bayan ɗaya marasa kyau. Wala ƙaryan mutu ya ce bai tuno su ba. To yanzu wane da na cuce shi, in wannan tashin da aka yi shi ken, inna lillahi wa astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. A riƙa waɗansu addu'o'i, a riƙa azkar, wani har ya sauka. In an ba shi ruwa zai ce a bar ruwa. To shi ma wannan ina jin shi yana "Oh Jesus, oh, oh," irin waƙan su ɗin nan. Billahi har muka isa. Ana sauka airport za ka ji ana ashar. Kai, ina motan ne? Tun ɗazu na sauka na ce a turo mota da direba. Ku me yasa ku yan kaza kaza ne? Kadu har an mance da can. Da an kwashe kafan mutum ya gan shi yana lilon nan, billahi lazi ya san Allah ne kawai yake riƙe da shi, kuma shi zai saukar da shi. Ka gani? Ba wani ai no problem, ai muna da qualified pilot. Ba mai kawo wannan. Muna da ƙwararren pilot wallahi. A London ya yi karatu, a UK ya yi piloting, expert ne. Ina Allah kawai zai zo maka wallahi tallahi. Sai kaga an leƙa window a ga how far muka bar ƙasan, ya distance ɗin can da an ga dai ana ɗan abin ana ce alhamdulillah, alhamdulillah, mun ɗan fara ganin gidaje can. In ya ɗaga ka ce, "Ah, me yake faruwa ne? Ba za a sauka ba ne?" Ya ɗaga. To haka za ka gani. To Allah Ubangiji ya sa mu dace. To mu ɗan ƙarasa wannan uku. To a yi haƙuri, na san yau, ok, saura ma minti 5 asali ma. Almutasarrifu, za ka san Allah shine yake tasarrufi fi khalqihi. Wal muallimu lana, kuma Allah ga abin da ya koya mana, ya ce ma min dabbatin, babu wata halitta in ji Allah da take rayuwa a doron ƙasa, illa huwa akhizun bi nasiyatiha, Allah ne yake riƙe da akalanta. Duk wata halitta Allah ne yake riƙe da menene? Da akalanta. Shi yake jujjuya ta yadda yake so. Wa hahiya ayatul qur'anil majidi tashrahu lana kaifa yaqdi Allahu amran fil kauni fi thalathati mawadi. Ga waɗansu ayoyi daga Alƙur'ani mai girma wanda suke nuna mana yadda Allah in ya tashi zartar da abubuwa a duniya, yadda yake zartar da shi. Aya ta farko, Allah ce idza qada amran, idan Allah ya zartar da wani abu ya gama shi, fa inna ma yaqulu lahu kun, sai Allah ya ce masa kasance kawai, sai kaga abun ya kasance. Suratu Ali Imran aya ta 47. Aya ta biyu Allah ya sake ce wa idza qada amran, idan Allah ya zartar da wani al'amari, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun, zai ce abun kasance kawai, nan take sai ya kasance. Suratu Gafir aya ta 68. Amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Suratu Ghafir aya ta 68 shi ma. Wancan Ali Imrana, wannan Ghafir.
To duka waɗannan fa'amurullahi bi kun yakun. Al'amari Allah, duk abin da ke zai ce kun kasance, just two letters kawai. Kun kasance, ka ga abu ya kasance kawai, ba wahala. Wa hasha lillahi an taquma sa'atu idza tawalla al-majadhibu tasrifi wa ri'asatu diwan. Kuduba, Allah ya fi ƙarfi a ce wai abin da ke kawo tashin kiyama shine idan wani badali ya mutu, mai controlling duniyan nan, rashin samun wanda zai yake mai gurbin shi ne yasa ake tashin kiyama. Allah ya ce Allah ya fi haka, Allah ya wuce nan. Allah shi ya sa garan da za a yi tashin kiyama kawai, ba wai don mutuwan wani ba ne an rasa samun mai controlling duniya. Subhanaka hadha buhtanun azim, wannan ƙarya ce mai girma. Nas'alullaha ta'ala an yuwaffiqa ulama, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya datar da malamanmu li bayani khuturati hadhihi almu'taqadat, wajen yi wa mutane bayanin hatsarin irin wannan aqida. Wa nas'aluhu subhanahu, muna roƙon Allah tsarkakakken sarki, an yuhayyi a qulubal ibadi, Allah ya tattala zukatan bayinsa, ya buɗe zukatan bayinsa, litasihi haqa'iqil tauhid, domin karɓan haƙiƙanin tauhidi yanda yake. Innahu subhanahu ni'mal maula wa ni'man nasir. Shi Allah tsarkakakke ne, madalla da Allah majibincin al'amuranmu, madalla da Allah wanda yake shine nasararmu take hannunsa. Wannan shine abin da ya sauƙaƙa a nan da izinin Allah subhanahu wata'ala. Allah yi wa zaman namu albarka. Allah Ubangiji ya ba mu lada da tawassuli da waɗannan ayoyin da hadisai da muka karanta. Allah Ubangiji ya kare mana aƙidar mu, ya kare ma al'umman musulmi wanda suka fada cikin wannan ruɗanin. Allah Ubangiji ya dawo da su, in ba masu dawo ba ne Allah kare al'umma daga sharrin su da yaduwar wannan aƙida. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.